Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 30. Misalin 8:50 na safe, gidanmu ya gama cika duk inda baka tunani. 9 daidai na safe aka ɗauki makarar da babana yake sama kwance za a tafi da shi domin sallatar gawar shi. Shikenan baba zai tafi inda ba zan sake ganin shi ba, ba zan sake jin muryar shi ba har abadan abada. Duk soyayyar da yake min ya tafi da gaskiya banni. Sake ɗaukewa ne na ƙara sumewa. Har aka yi ma baba sallah aka kai shi gidan shi na gaskiya, Sultana bata san inda kanta yake ba. Za ta dawo, za ta dawo shiru har la'asar babu Sultana babu labarinta. Duk wani taimako da ya kamata a yi mata an yi, amma har 5 na yamma bata dawo ba. Don haka yasa duk ya ce a fito da ita a kai ta asibiti. Zainab ce akan Sultana sai firfita take mata, dama ita ce ta kula da ita a asibiti lokacin da duk ya farke mata mutuntakarta. Da taimakon wasu mata aka fitar da Sultana aka saka ta a mota, da Zainab kaɗai aka tafi, sai Ashira da ke tuƙi sai shi Dukku. Asibiti mai kyau aka kai Sultana, likitoci suka rufe akan ta don ceto rayuwarta. Amma duk yadda aka yi sai da Sultana ta kwana 4 ba ta cikin hayyacinta. Ga dai ido tana kallon kowa, amma ƙiri-ƙiri ba ta iya magana, ba ta ci, ba ta sha sai kuka. Hankalin Dukku idan ya yi dubu ya tashi, ya lallashi Sultana har ƙarfin shi ya ƙare, amma Sultana ta ƙi magana da kowa. Da tsiya-tsiya Dukku yake ba wa Sultana ruwan ti, shi ma idan ta sha sai ta amayar da shi. Zainab ita ta ba wa Dukku shawara ko a riƙa ba wa Sultana fura, duk tsiya dai ko ta yi amai wata za ta tsaya. Dukku ya sa a shirya samo fura ake ba Sultana, amma ko ta sha sai ta dawo da ita. Dukku ya ce haba amma ta, wai me yasa kike yin haka? Gaskiya bana jin daɗin abin da yake yi, ko ni ma so yake in mutu shikenan sai ki huta. Ki ji tsoron Allah ki tausaya wa rayuwata haka nan mana. Shikenan abu baya wucewa a wurinki. Kina nufin ki Allah ba zai jarabce ki ba? Ko akan ki aka fara rashin iyaye? Ba a fara akan ki ba, ba kuma za a gama akan ki ba. Mutuwa tana nan tana zagayawa tsakanin rayuwa, kowa kuma babu bararre a duniya, duk wanda ya zo sai ya koma. Ina ilimin naki da yake alfahari kina da shi? Wannan shine sakamakon da zaki saka wa rayuwa da shi? Shi kukan mutuwa da kike gan shi ba a gama shi, kuma baya karewa har sai ranar dare ya kare. Ki haƙuri dan Allah. Murmushi Sultana ta yi mai ciwo dan gani take duka bai ma da hankali. Ya za a yi ta daina kuka rashin babanta, ubanta da ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora mata. Cikin 'ya'ya 60 da wani abu ita ce kaɗai ya ɗauki duk soyayyar shi ya bata. Ta yaya ma za ta manta da baba? Ta yaya za ta daina kukan rashin shi? Duk ma wanda ya ce ta yi haƙuri ta daina kukan rashin shi wallahi mahaukaci ta ɗauke shi. Ban yi magana ba na sako daga saman gado na fice daga ɗakin. Duk ya biyo bayana yana ina kuma zaki. Banza ne da shi, ban juya ba kuma ban san abin da ya same ni ba, bana iya magana sai hawaye. Da sauri isko ne ya sha gabana, ina zaki na ce? Kaucewa ne daga inda ya tsaya na tunkara hanyar fita daga asibitin. Zainab ma tambaya ta take ina zan je, duk banza ne da su na wurin mota na tsaya, dan gida nake so in je. Murmushi duk yayi mai nuni da baya son abin da nake yi, amma bai sake magana bai buɗe min mota na shiga na zauna ya rufe. Ita ma Zainab shiga ta yi Ashir ma haka, amma yanzu duk ne ya ja motar ranshi a matuƙar ɓaci. Har muka iso ƙofar gida babu wanda ya magana, bayan ya yi fakin Zainab ta fita, ni ma na fita. Duk bai mana magana bai ja motar shi ya ba unguwar ranshi a ɓace. Jiki a mace na shiga gida, Zainab tana bina a baya har ɗaki na. ‘Yan gidan mu sai sharholiyar suke yadda kika san ba mutuwa akai ba. Wayoyi na Zainab ta kawo min tare da yi min bankwana, ta ce Allah ya kaddara saduwar mu. Ta ci gaba da cewa yau kwanan baba 5 da rasuwa, ke kuma kina asibiti. Tunda aka daga makarar shi baki sake sanin inda kanki yake ba. Wannan gida naki ne babu mai shi duk duniya sai ke. To a cikin kwanaki 5 da rasuwar baba har sun siyar da gidan sun raba kuɗin su. An bani ni dai gaskiya ban amsa ba, kuma wanda ya siya gidan ya ba kowa daga yau zuwa gobe ya tashi. Murmushi ne tare da jinjina wa Zainab kai. An zar wayoyina ne na fice daga ɗakin. Tashi ne na dudduba, kayana masu kyau da tsada duk an sace min su kaf, har kuɗaɗe na gaba ɗaya an ɗauke su. Tsaki ne na fita na yi wanka na wanko bakina, na zo ne sallar magariba na game su da isha'i. Ƙarfe 10 na dare kuma duk bai zuciya ba ya zo. A saman dakali muka zauna, ya ƙara yi min gaisuwa tare da yi min nasiha. Ya ce min kuma idan Allah ya kai mu zai je Abuja, kwana 2 zai iya dawo. Idan ya dawo zai tafi da ni. Cikin kuka na ce to kuma ɗazu ka yi haƙuri da ne maka shiru. Jawo ne ya jikin shi cikin sigar rashi, ya ce ba komai an mata, aikin san bana iya zuciya da ke. Murmushin ƙarfin hali na cikin shekar kuka na ce, Allah ya sa kai makar a kashe ka. Ya ce shi ma da suka kashe shi, sai kuma ya kawo da maganar da cewa tunda har an mata ta yi rashin lafiya ni ma bana jin daɗi. Bai dai wani daɗe ba muka yi sallama da shi har mota na raka shi. Ya bani kuɗi masu yawa ya ce in ajiye mishi, na ce ni sata ake min yanzu. Ya ce idan an sace ba komai, idan baki da kuɗi na ara miki. Na ce ni dai ba zan ajiye ba. Haba ya haƙuri ki ajiye min. Na ce kuɗin sun yi yawa ba zan iya ajiyewa ba. Kallo na ya ce to i wanda zaki iya ajiye min. Ni dai ko ɗaya bana iya ajiyewa. To ɗauki na baki duka. Zaro ido ne ban yi mishi magana ba na wuce da sauri gida. Amma ta zo, da Allah ki zo kin ji? Ban dawo ba. Murmushi duka ya ja motar shi ya tafi. Jiya duka ya koma Abuja kuma muna ta waya da shi, yana gaya min ya kagar gobe ta ya dawo. Kuma ya ce min yanzu idan zan koma makaranta Abuja zai tafi da ni, ba zan sake makarantar kwana ba. Ya ce shine zai riƙa kai ni yana ɗauko ni, wai sai mu zo Katsina Juma'a da daddare, mu riƙa komawa Lahadi da daddare. Bawan Allah shi kaɗai ke lissafin shi. Haka da ya ƙarci surutun shi min sai da safe. Muna gama waya da Dukku aka aiko kira na, don haka na ajiye wayar na fita. Al'amin da gani a ƙofar gidanmu.
Bayan mun gaisa ya ce min, mai gida ya ce na zo na ɗauke ki ki gano wani gida da ya siya miki. Yana so can zaki koma da zama. Murmushi ne nace aiko yanzu muka gama waya da shi bai faɗa min zaka zo ba. Al'amin ya ce ni dai shine ya aiko ni, ni kuma nace to ba zan je ba. Na juya da niyyar komawa gida. Matan da ke bayan mota suka fito, kaca kaca muka fara kokowa har suka yi nasarar danna na a motar Al'amin. Aka je aka bar ƙofar gidanmu. Ina za mu je yanzu? Al'amin ya tambaya. Mu je gidana, Momi tana can tana jiran mu. Juya kan stiyari ne muka kama hanyar gidan Dukku. Babu wacce nema magana a cikin su, kuma ban yi ta wani fusge-fusge ba. Kawai na tsaya ne daga iya gudun ruwansu. Na san dai ba zan kasa auren su ba sai dai su dake ni. Murmushi ne mai sauti tare da bin su dukkan su da kallon rainin hankali. Jidda, hararki take yi. Wacce aka kira da Jidda ta juyo tare da yanka min wani irin lafiyayyen mari har sai da gefen baki na ya fashe. Murmushi ne cikin takeici na ce wallahi kin yi sa a rayuwa ta yi min duka. Amma da yanzu nan na kifar da motar nan kowa ya mutu. Mene ne kuka shigo rayuwata a daidai lokacin da nake kukan mutuwar mahaifina? Ɗaya ta ce munafuka, ji tana nuna kamar bata san komai ba. Idan kin manta bara a tuna miki. Ai kin san Dukku ko? Wannan matarsa ce ta nuna Jidda. Ke ɗin banza diyar mashayin giya jikar matsafi ki haɗa ƙirji da mijin ɗiyan masu wankakken asali. Da sauri na rufe idona, amma kafin ta rufe bakinta tana na kai mata karo da kaina da ƙarfi, hancin ta ya fashe jini ya cigaba da kwarara. Cikin tsananin ɓacin rai na ce ita jakar da yake magana ita ce baƙuwar Dukku. Da tun farko kun faɗa min ko suwaye ku da ba sha wahala ba. Domin ido na a buɗe yake in ga macen da za ta kalli mai girma dukan tsiyaye mata ƙwayar idanuwa. Ke dan ganganci ma auren shi kika yi ko? Hawan doki balin zami muguwar kasada ne. Domin in baka faɗo ba za ka sha wahala. Idan kin isa kira Dukku a waya na kira shi, da ni da ke a gawarwa zai riga ɗauka. Matar sadaka da ke. Gaba ɗayan suka rufe ni da duka a daidai lokacin da muka iso harabar gidan. Duka na suke tun daga cikin mota har waje suka jawo ni. Matar Dukku ta buga min kai a jikin mota sai duka na suke babu ji babu gani kamar an kama musulmin barawo a coci. Murmushi ne cikin wahaltuwa na ce, kin ji haushi ko? Na ce miki matar sadaka. Ki yi haƙuri, mace ɗaya ce a zuciyar gwarzon namiji, idan akwai ta to ba kowa bace ni ce. Haka yake faɗa min kowace rana. Kuma ya ce min babu wata mace a duniya sai ni, domin zuciyar shi da idanuwansa ba sa ganin kowa sai ni. Kunnensa baya jin maganar kowa sai tawa. A daidai lokacin da Umar ya iso wurin yana ranke daɗe lafiya, ya tambayi matar Dukku. Sai kuma ya kalle ni ya ce Sultana, ya kai kika zo nan ke kuma? Goge hawayen bakin ciki ne sannan na cewa Umar, Al'amin ne je har gida ya ɗauko ni da ƙarfin tsiya. A gigice Umar ya kalli Al'amin tare da zaro idanuwa ya ce, da kanka? Wai shi ciro daga aljihu yana wallahi sai na faɗa mishi. Ka kamo an mata da tsiya-tsiya ka rungumar mishi an matan shi? Lalle akwai matsala. Dan na san idan har na ga mala'ikan mutuwa tabbas na san tafiya ta zo. Wallahi yau babu abin da zai hana mai gida dawowa Katsina cikin daren nan. Jidda ta ce ka kira shi ka faɗa mishi ni bana jin tsoron shi. Umar ya ce yau za ki fara ji, ki jira zuwan shi. A daidai lokacin da ya fara cewa ranka ya daɗe, Al'amin ya je har gida ya ɗauko Sultana kuma da ƙarfin tsiya ya jawo ta. Ga ta nan sai dukanta suke kamar agula ya ci zarafin ɗan masu gida. Ban je da Umar da Dukku suka ƙare ba suka ja ni muka yi ciki. A gaban mahaifiyar Dukku suka gurfanar da ni tare da cewa momi ga ta nan. Kallo na ta yi sosai, irin yanayin kallon da Dukku yake yi irin kallon take yi. Ita ma dai kyakkyawa ce kamar buzuwa. Hutu ya tabbata ga kyakkyawan matan nan. Dan zamawa ta daga cikin kujera ta ce, yarinya ya sunanki? Dan kawai da ido na ne dan bata girmanta, nace sunana Sultana. Me ya tsakaninki da ɗana? Cikin ladabi nace babu. Me dalilin da yasa ya ɗauki mota ya baki? Shiru ne dan ban da amsar bata. Da ke nake? Na yi shiru. Ta ce to saurara ki ji. Da farko zaki ba da makullin motar nan a kawo min shi. Na biyu kuma ki fitar ga harkar Dukku. Idan ma yana miki ƙarya yana son ki, to ƙarya yake miki baya son ki. Ya faɗa min da bakina da nashi, ya ce halakar da ke zai da soyayya shi ya kai ke baro ki. Kuma tun yanzu ya kai ki ya dawo, domin kin tafi kuma Dukku ya dawo. Dama in ban da baki da lissafi, ya za a haɗa doki da jaki? Siga ko a faɗa sunan ba iri ɗaya ba ne. Ina ke ina zinari? Matsayin Dukku ya wuce naki, tana idan kin manta. Gidajen da kuke haya gaba ɗaya tattara ya sai ya mai da su gidan kiwon dokunan shi. Yar talaka waye ya kai ki kiwon doki? Jidda ta ce ita kuma ba jinin sarauta ba. Momi ta ce duk dinari sunan shi dinari. Akwai na talaka akwai na masu kuɗi. Wallahi duka babban zinari ne, ko da kuɗinka sai da rabanka. Kuma ba a sa irin ƙaddarar shi a caca. Tsaftatacce ne shi bai da sirki, ba a haɗa shi da komai ba, ko goro baya ci bare sigari. Ke ko naki uban kwalbewa yake kuma sai ya raba titi biyu. Tar da sanin zuri'ar da ubansu baya ciyar da su. Ta dai wulaƙanta ni sosai ta faɗi duk wasu sirrika na gidanmu abin da ya babu daɗin ji. Ta tozarta min babana bawan Allah yana can lahira duk a gaban Jidda ta yi min wannan wulakancin. Sannan ta rufe da cewa in tattara in bar garin Katsina saboda jihar mijinta ne. Idan ta ji labari na kusa kusa wallahi za ta batar da ni. Al'amin mai daban zaka tawo da mukullin motar ɗana. Jiki a sanye na miƙe na kalli Al'amin da ke gefe na, na ce mu haɗu da kai a gidanmu na baka. Mummy ta ce ku haɗa ina, ki bi shi ku tafi tare. Ko inda take ban kalla ba ne gaba abuna. Yau banda ina jin mutuwar babana tana yagan min zuciya da babu abin da zai hana na faɗa wa matan nan miyagun kalamai masu zafi. Da sauri na fita daga gidan zuciyata tana tafarfasa kamar za ta zubo ƙasa saboda azabar zafi. Na yi tafiya mai nisan gaske sannan na samu abin hawa. Gashi ban da ko sisi kuɗi na an sace su duka. A ƙofar gidanmu na samu Al'amin, na ce wa Mina Pep ɗin ya jira ni ina zuwa ya ce to. Gida na shiga na ɗauko mukullin mota na bawa Al'amin ya tafi. Shi kuma Mina Pep na ce masa kana son katifa? Dan gidan babu kowa, duk kowa ya kama gaban shi. Mina Pep ya ce Hajiya sayarwa zaki ne?
Na ce eh, idan na samu masu siya zan siyar, idan ban samu ba sai na bayar kyauta, tashi zami. Da me da me zaki siyar ne? Na ce katifa, labulaye, sai gas, sai tukunya ɗaya, bokitin wanka da dai sauran tarkacen mu na mata. Idan kuma kana da kuɗi kawai ka bani 3,000 ka kwashe duka. Da sauri warware 3,000 ya bani. Muka koma da shi gida, halle da tsakar ɗaki na sai da ya cire. Ganin katifa mai mutunci ce ce Hajiya bara na ƙara miki 500. Na ce na gode. Yana cikin kwashe kayan wayar mami ta fara ringin. Da sauri na ɗauka, cikin wahalalliyar murya ta ce, Mami mu haɗu da ke a General yanzu yanzu, tafiya za a yi da ni gida a daren nan. Wani ɗaki kike? Na tambaya. Emergency, da kin zo ki kira ni amma kar ki daɗe. Na ce to. A wurin da bar mai Napep na fice daga unguwarmu ina mai cike da kewarta. Napep na babu ɓata lokaci muka isa General. A lokacin har an fito da matar za a saka ta a mota. Ina kiranta ta ɗauka na faɗa mata na iso. Ta ce ta gani ita ce aka kamo in matso inda suke. Da sauri na matsa wurin duk na gaishe su suka amsa. Ta ce min ina mami take. Cikin damuwa na ce mata anti ta riga mu gidan gaskiya. Ni ce Sultana. Salati matar ta yi tare da yin kabbara ta ce to Sultana shiga mu je. Na ce to babu wani waswasi ko kokonto na shiga mota ahalin da suka shiga muka fice daga asibitin ban san garin da za mu ba. Karfe 1:30 na dare ihun Al'amin ya karaɗe kaf ilahirin girman gidan gwamnati. A ɗakin shi ya fara mishi wata irin azzalumar shaka bayan an kwakwale Al'amin daga hannun shi da kyar. Shine Al'amin din ya fito da gudu ya nufi inda zai haɗu da Dadi. Dan ya san duk girman gidan nan babu wanda ya isa ya hana Dukku ya mishi wani abu sai shi. Kuma duk Umar ne ya ƙara zuga Dukku yanda ya kamata. Kuma duk zagi da cin zarafin da aka yi wa Sultana sai da ya laɓe ya ji kuma ya faɗa wa Dukku. Tsakanin Abuja da Katsina jiya ta mishi nisa. Ya ci titi yadda ya kamata, Allah ne kawai ya kawo shi Katsina. Dan Ashir ma bai yi tunanin zai zo Katsina da rayuwa ba. Ihu Al'amin yake yi a taimake ni zai kashe ni. Yayin da Dukku ya koma mota cikin ɓacin rai ya bi Al'amin da gudu. Na bani lalace, gefe gefe ya riƙa haihuwa inda mota ba ta hawa. Amma hankalin Dukku ya fita daga jikin shi. Duk mai numfashi a gidan nan babba da yaro babu wanda bai fito ba. Cikin tashin hankali Dadi ya tunkari mota yana babana me haka kake yi wai? Da gudu Al'amin ya buya a bayan Dadi cikin tsananin ɓacin rai Dadi ya ce me haɗa ka da shi ne? Al'amin ya ce babu abin da ne mishi kawai ina ɗaki a kwance je ta duka na. Da ya gaji kuma shine ya shaƙe ni. Duk da aka fito da shi daga mota da kyar ya ce babu abin da kai mun ko? Dadi ya ce babana wai me ke damun ka ne? Cikin tsananin ɓacin rai ya ce sai fa na kashe shi. Matsala ta kafin na gano kana munafunci ne. Amma da zarar na gano ka to babu sauran amfanin ka a duniya. Da ƙarfin bala'i zan shaƙe ka sai na kashe ka hankali na zai kwanta. Mummy da ta iso yanzu ta ce ka kashe shi tunda kai mahaukaci ne. Kamar jira yake ta yi magana ya fusgo Al'amin ya yi mishi kyakkyawar shaƙa. Yana zaka sake shiga sabgata? Ina makullin mota ta don ubanka. Dadi ya ce saka shi babana. Duk ya ci gaba da cewa tunda kake kaga ina shiga sabga wani a gidan nan ne? Ubanka ne ya bata mota ko ne? Har kai ne ka isa ka taɓa an mata? Sai da Al'amin ya yi fitsari a wanda saboda azaba, kuma an yi an yi a cire duk daga riƙon da ya mishi an kasa. Sai da Dadi ya sa hannu aka ciro shi da kyar bayan Al'amin ya suma. Wani irin ihu duk ya mai tada hankali wata irin jijjiga. Ya sake tattaka Al'amin, zai yi magana numfashinsa ya tsaya. Su Ashiru suka ɗauke shi aka shiga da shi ciki kamar yadda Dadi ya ba da umarni. Cikin bedroom aka kai duka saman gado aka kwantar da shi. Ko da mummy ta shigo Dadi cewa ya tafi ta bai san ganin ta. Kuma wallahi idan bata fita harkar baban shi da yarinyar nan da yake magana wani abu ya same shi. Wannan Jidda da kika matsa kika aure mishi wallahi sai na sa ya sake ta. Dadi ya ci gaba da cewa ai ni ma ina da ƴan uwa kuma suna da ƴaƴa. Sai ya je ya auro yarinya mai da'a da tarbiyya. Kullum kina gidan yarinya ke ko kunya ba kya ji? Kin hana yarinya ta zauna ɗakin mijinta kullum tana gidan surukai? To kai mata gori ta zo ta kwana, kuma ko duka baya auren ta nan gidan uwarta ne sai ta kwana. Ka je ka kore ta tana can ta kwanta. Tsaki Dadi yayi mai nuni da bata da hankali. Nan ya bar mummy tsaye ɗauko maganin duka ya zuba mishi a baki. Da sauri buɗe idon shi. Maganar Umar ta cigaba da dawo mishi, wai Jidda ta buga wa amma ta kai da mota, ta dake ta har ta fasa mata baki. Kuma ka faɗa wa duka saboda ni bana jin tsoron shi. Murmushi yayi, ciwon mugunta ya tashi. Da sauri ya duro daga saman gado ya fita, mummy ta bayan shi da sauri. Kafin ta fito har ya bace mata, ya nufi faɗinta. Kwance ya samu Jidda saman gado ta yi ɗaiɗai tana shan iskar AC, ba ta da wata damuwa hankalinta kwance. Kafar ta yi riko ya jawo ta ƙi, a firgice ta buɗe ido, wayyo Allah na, yaya me na yi maka? Da ki da wa kuka je gidansa an mata? A tsorace ta nuna mishi ƙanwar shi da ke kwance a gefenta tana bacci. Kallon ƙanwar tashi sannan ya sake kallon Jidda. Ya ce ba zan dake ki ba, amma ki tattara ki kama gaban ki tafi gidan babanki. Babu wanda ya ji babu wanda ya gani har sai na gano an mata. Idan baki tafi ba na rantse da Allah sakin ki zan yi, saki na wulakanci da tozarci. Amma in kika haɗa ya naki ya naki sai ki ɓace abinki babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Idan wani ya kira ne ya bani haƙuri zan sake ki ne. Idan kika sake dawowa gidan nan ba tare da amma ta dawo ba saki ne. Idan har kika bari momi ta ji ta zage ni ko ta man faɗa sai na sake ki. Ya karasa magana yana fusgo kanwar shi da sauri ita ma ta buɗe idanta. Wayyo Allah na na shiga uku. Ta san haukan Duku. Yayi wallahi momi ce ta aike ni ita ce ta ce na je. Wani irin mari ya bata sai da ya bata kashin bala'i ya ce idan ta aike ki gobe sai ki je. Kuma gidan nan amma ta za ta dawo da zama idan akwai wanda isa sai ya hana ta zama na gani. Wasu kwashe-kwashen masu zo bare kuma matar isasshe. Wallahi idan dai na ganta a daren nan sai ta kwana a gidan nan. Kallon banza ko harara wani mata sai na makanta shi har abadan duniya. Momi da ta shigo yanzu ta ce da Allah rufe mana baki sakaran banza. Ka kawo ta gidan nan ga yadda zan ci mutuncinta a gaban gidanka. Bai ba Momi amsa ba ya ce ma Jidda kuma ki amso mata makullin mota ta kafin ki ji babu daɗi. Momi ta ce makullin mota tana hannuna Jidda ce za ta riƙa hawa motar.
Taɓa baki duk ya ce ba komai, amma ta ce dai ta hau ta bata kwance. Yana faɗin haka ya fita ya ci gaba da kiran wayar amma ta. Duk yana fita Jidda ta ce, "Momi, idan Allah ya kai mu gobe zan je gida." Momi ta ce, "Lafiya?" Jidda ta ce, "Tunda muka dawo daga Amerika nake cewa zan je, Allah bai bani ikon zuwa ba." Momi ta ce, "Sai kuma cikin dare zaki faɗa min zaki?" Jidda ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, ai kwana 2 zan yi in dawo." Momi ta ce, "To Allah ya kai mu." Sun dai daɗe suna hira su kafin kowa ya kwanta, yayin da Jidda ta yi ƙudurin warware soyayyar Sultana a cikin zuciyar Dukku. Wurin Daɗi ya koma, har yanzu yana kiran amma ta, amma ta ki ɗaukar waya. Ita ai dole ta yi fushi, shi kuma bai daina kiranta ba. A gaban ido na kiran shi yake shigowa, kuma a gaban ido na yake tsinkewa. Dukan kiraye-kirayen da ya min ina ganin su. Dan sai ƙarfe 10:58 na dare muka iso garin Daura. Kuma tun muna hanya Dukku yake kiran wayata, har yanzu kusan 2:30 ya ƙi daina kirana. Ni ɗaya ce kwance a ɗakin da aka bani, gidan ƴan gayu, komai ya ji bakin gwargwado. Matar da ta taho da ni ta ce na kwanta, da safe za mu yi magana. Hawaye ya cika min ido to sai Dukku ya kama ni sosai, dan abin da na lura idan za a kwana a haka ba zai daina kirana ba. Hakura ne na ɗauki wayar cikin kuka na ce, "Ka daina kirana, mayaudari mai mayaudaran kalamai." Dukku ya ce, "Amma ta, wai me yasa ke birkitaccen tunani gare ki ne? Kai ne mai birkitaccen tunani. Ashe da kake cewa ka gargari waye ka zo gare ni duk yaudara ce? Ka shirya wulakancin ka shine ka sa aka wulaƙanta ni, aka tozarta ni, aka zagi babana da bai san irin rayuwar da nake a halin yanzu ba. To na bar Katsina, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Kuma daga nan gaba na ci, kada Allah ya sa na sake ganin ka ko a mafarki na. A haka daman kake tunanin zan ce ina son ka? To ba na son ka, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka." Cikin hayaniya duk ya ce, "Kada Allah ya saki so ni. Sai lallaɓa ki nake, kin ɗauke ni kamar wani sakare, sai garari nake tsakanin rayuwata da taki. Ba ki saurarawa ki ji abin da zan faɗa miki, ki je ki duk abin da ke ga dama. Idan kin tashi ma ki ban Najeriya karewa Katsina. Ni ma kada Allah ya sa na sake ganin ki a bacci na, sai me? Karamar yarinya da ke." Sassauta murya ya ce, "Ki ji tsoron Allah amma ta, domin Ubangiji na iya jarabta ki da irin soyayyar da ya jarabce ni da ita taki. Me ne miki haka kika tsane ni dan Allah? Haba amma ta, na san kina son dukkan ki kuma kina tausayi na. Ki yi haƙuri, yanzu kina ina in zo?" Fashewa ne da kuka, idan har na ce ba na son dukkan na yi ƙarya, ina son shi, ina son shi, ina son shi. Amma na san babu yadda za a yi gidan su bari ya aure ni, sai dai kawai mu dawwama muna soyayya. Duk soyayyar da babu aure a cikinta ta zama shirme. Ni haka rayuwata za ta ƙare tsakanin sama da ƙasa? Sai na hauna sako? Me yasa zuciyata ta cuce ni ta koyi soyayyar wanda ta san yafi ƙarfinta? A gaje duka ya kwanta saman kujera tusita, ya ce, "Ina jinki, kina ina ne?" Ina kuma sai na yi shiru.
Alhamdulillah, ku yi min haƙuri mu kwana a nan, ku dai ci gaba da haƙuri da ni, kada ku gajiya, ku ci gaba da haƙuri. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 31. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.